Kaɗan lokaci kaɗan zaki ja baki tsefe kanki ba, zaki ji kanki yana wani bugawa, yana wari, har wani zuba zuba baki baki, zaki ga ruwan datti yana gangarowa ta kanki. Duk wanda ya zauna a kusa da ke, sai dai in ba masoyinki ba ne, amma zai faɗa miki wance fa, ko kuma kiga an fara nuna miki alaman cewa fa akwai matsala a tattare a kanki. To ya kamata uwar gida idan kitso ya daɗe ya daɗe a kanki, a ce ya kai sati ɗaya a kanki, ki tsefe, ki ƙara wankewa, ki je a ƙara miki kitso. Ga mayuka nan da aka tanada na wanke kai masu sa kai su yi laushi kuma su yi ƙanshi. Idan ba ki da halin da za ki ce za ki je salon a wanke miki kanki, to akwai mayuka da ake tanada wurin kin saya, ki siyo da kuɗin ki ƙalilan, za ki gyara kanki, ki wanke shi, ki tsaftace shi, ki ɗauki mai mai ƙanshi, hair cream, ki shafe kowane kai da shi, ki taje ya sha iska, ki je a miki kitson ki mai kyau. Ke kanki za ki ji wani sanyi yana ratsa ki ta cikin kanki. Amma wasu za ku ga sun bar kan a dunƙule, tsagan ma ba za ku gani ba saboda ya masifan daɗewa, su kansu ba su san wata nawa ya kai a wannan kan nasu ba.